Ƙarfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan marice. Za ku ji cewa rundunar sojan Najeriya ta ce dakarunta sun yi nasarar kashe mayaƙan Boko Haram fiye da 50. Wasu alƙaluma kuma daga ƙungiyar agaji ta Red Cross kenan ta fitar da ta fitar tana nuna cewa kusan kashi 40 na rikice-rikice da duniya ke fuskanta na faruwa ne a Afirka. Ɗazu-ɗazun nan ne kuma aka sanar da rasuwar matar tsohon shugaban ƙasar Ghana, margayi Jerry John Rawlings. Muna ɗauke labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su daga na RFI. Musoma da wannan labari daga tarayyar Najeriya, inda rundunar sojan ƙasar ta ce dakarunta sun yi nasarar kashe mayaƙan Boko Haram fiye da 50 yayin daƙile jerin harare da 'yan ta'adda suka kaddamar kan sansanonin soji da wasu yankunan jihohin Borno da Yobe. Bayanan sun ce 'yan ta'adda sun kaddamar da hararen ne kusan lokaci guda a tsakanin tsakar daren jiya zuwa yau Alhamis kenan a garuruwan Dikwa da Mafa da Gajibo da kuma Katarko. Wakilin mu a Borno, Bilyamin Yusuf, da ke cikin tawagar jami'an da suka garzaya don shaida abin da ya faru a wuraren da aka kai waɗannan harare, ya mana ƙarin bayani.
Haji Bilyamin, ɗazu kun bar Mafa don ku isa garin Dikwa.
Yanzu haka muna garin Dikwa yanzu haka.
To kafin mu je ga halin da ake ciki a garin Dikwa ɗin, me ya faru akan hanya? Domin ka sanar da ni cewa ana ta bi a hankali domin tantance ko an binne bam a gefen hanya.
Daman lokacin muna garin Mafa akwai sojojin da suka wuce za su yi clearing hanya. To garin tafiya wala suka taka nakiya, motar nasu ya rabe biyu. Mun je mun same su hanya gaba ɗaya an yi gawawwakin su ma ana dawowa da shi cikin garin Maiduguri.
Sun kai kamar sojoji nawa?
Eh to gaskiya da yake muna hanya ba ma tsaya a wurin ba.
To bayan da kuka isa garin Dikwa, me kuka tsinkaya?
Cikin garin Dikwa dai babu abin da ya faru, sai dai inda sojojin suke, wato kamar sansanin su yanda aka yi wa harin shi ma an kokona motoci da kuma wasu wajen zaman sojojin a ciki kusan bariki, amma ba a bayan muni ba kamar na Mafa.
Mafa me ya faru?
Na Mafan an kona gaskiya da yawa, amma na Dikon bai shi ba kona shi yanda aka kona a nama abin din ba, na Mafa din ba.
To yanzu baya ga Mafa da Dikwa, waɗanne garuruwa ne lamarin ya shafa?
Akwai a Marte, amma yanzu da ba kai ga zuwa Marte, akwai a Gaji ba, to ba mu sani ba dai ko za a karisa yanzu.
Akwai rahoton da ita rundunar sojin Najeriya ta fitar cewa ta kashe 'yan ta'adda sama da 50. Wani ƙarin bayani za ka yi mana kan haka?
Da yake ka san abun sun hada ne gaba ɗaya da na Borno, an kai hari ma jihar Yobe.
Haka.
To ina ga sun hada ne gaba ɗaya suka ce so ya kai 50 ɗin to.
Bilyamin Yusuf kenan a bayanin da yi wa Nura Ado Suleiman daga wannan yanki. Jami'an 'yan sandan Najeriya sun kama ɗan gwagwarmayar nan Omoyele Sowore bisa ci gaba da zanga-zangar nema a sake shugaban haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB, wato Nnamdi Kanu. Sowore, wanda aka kama a birnin Abuja, wasu jami'ai ɗauke da bindiga ne suka yi masa dirar mikiya, sannan suka tafi da shi zuwa wani wuri da ba a bayyana ba har yanzu. Dan takarar mataimakin shugaban ƙasar a jam'iyyar AAC, Barista Haruna Magashi, ya bayyana cewa dama 'yan sanda sun jima suna neman dalilin da za su kai su ga kama wannan mutumi.
Abin da muka sani, su jami'an 'yan sandan Najeriya dama sun daɗe suna yunkurin kama shi Omoyele Sowore. Don haka sai a yau ne suka samu dama ya je kotu, suka kama shi a harabar kotu ɗin. To maganan da suka kawo na wai batun ko tara tarzoma ko yunkurin tara tarzoma, wannan duk dalili ne suke bayarwa wanda a hankali da shari'a duk ba karɓaɓɓe ba ne. Sun daɗe dama suna son su kama shi. Batun zanga-zanga ta lumana da suka shirya a baya-bayan nan an yi kuma an tashi, mutanen gari ba wanda ya kuntata musu sai 'yan sanda da suka zo suka tare hanyoyin shigowa Abuja. Sannan waɗanda suke zanga-zangar lumana ba su taɓa kowa ba, ba su taɓa kayan kowa ba, haka 'yan sanda suka bi su suka haharba musu tiyagas, suka harba harsasai masu rai. Don haka wannan dalili da suka bayar ba wani karɓaɓɓen dalili ba ne. Da wannan muke kira ga hukumar 'yan sanda ta gaggauta sakin Omoyele Sowore ta kuma bar shi ya ci gaba da ayyukansa na kare haƙƙoƙin bil'adama kamar yadda doka ta tanadar masa.
Barista Haruna Magashi kenan a Najeriya. To daga Najeriya sai ƙasa makwabciyar Najeriya, jamhuriyar Nijar, inda a wannan ƙasar ƙungiyoyin ƙwadago ne suka yaba da matakin ƙarin albashi na ƙananan ma'aikata da gwamnatin sojan ƙasar ta ɗauka, matakin da ake gani zai yi tasiri ga ɓangaren tattalin arziki.